Wanda zai yaudare ka ta zai baka maganin bindiga, yaudara ka yi. Wannan horarwar da aka baku ta bindiga da kariya ga kanku da al'ummarku ita ce kawai da neman taimakon Allah. Ku kiyaye ɗaura layu da daga da kalhu. Ku kiyaye duk wata hanya ta tsafi. Wannan mataki da aka baku shine mataki. Nasiha ta ga askarawan jihar Zamfara: Allah Maɗaukakin Sarki da baiwarsa da tausayinsa ga bayi ya shar'anta uquba ga duk wani mutum da ke wasa da rayukan mutane da dukiyoyinsu, yake keta alfarma, yake ayyukan ta'addanci, domin hakan ya zama jan kunne gare shi da kuma duk wanda yake tunanin yin mummunan aiki na ta'addanci irin nasa. ‘Yan uwa musulmi, wannan shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta jihadi, ya kuma shar'anta haddoda domin al'umma ta zauna lafiya, a zama cikin aminci da walwala. ‘Yan uwa musulmi, yana kuma cikin tsarin siyasar musulunci kula da tsaro da mahimmantar da aikin tsaro. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki lokacin da ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta bashi tsaro, ya ta bashi kariya. Kaga matakin farko na tsaro da kariya da manzan Allah da Allah ya ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya nuna mana mahimmancin tsaro da aikin tsaro da kuma jami'an tsaro. Ku dubi da Allah Maɗaukakin Sarki ya horewa manzan Allah baffansa Abu Talib, yana ba shi kariya a duk inda yake. A mataki na biyu, sahabbai suka ci gaba da ba manzan Allah kariya, har ana gadin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, har sai da Allah ya saukar da wallahu ya'simuka minan nas, sannan aka bar gadin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda mahimmancin tsaro, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba cewa, wa zai yi gadi na yau, aljanna ta tabbata gare shi. Sai ga Talha cikin ɗamarar yaƙi ya zo. Manzo Allah ya ji motsin shi, ya ce wane ne? Ya ce Talha ne. Me ya kawo ka? Ya ce na zo in yi gadin ka ya manzan Allah. Saboda mahimmancin tsaro, Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta shi a cikin Alƙur'ani, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu. Murabata cikin ma'anoninta akwai aikin tsaro domin al'umma ta zauna lami lafiya. Shi yasa malaman musulunci suka ƙirga cikin muhimman ayyukan shugaba kula da tsaro, ya kare iyakokin ƙasa, ya kuma kare ita ƙasar, ya ɗauki matakan samar da natsuwa da aminci da ingantaccen tsaro. Wannan yasa Imam Bukhari ya rawaito hadisi. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wani abu ya yi ɗaɗo, wani abu ya fashe haka, wani sauti mai ƙarfi a cikin dare a cikin garin Madina. Nan take manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, ya ga wani doki ko siddi baya da, ya hau dokin ya nufaci inda ya ji wannan sauti. Ko da ya dawo, duk mutane kuma sun fito suna so su ga me ya faru, me ke faruwa. Sai ga annabi ya dawo yana ce masu ku koma, ku koma, hankalinku ya kwanta, ba komi, ba komi, ba komi. To irin haka ake buƙatar shugaba ya zama jajirtacce.
A wajen samar da tsaro ga al'ummarsa ya dage. Saboda mahimmancin tsaro, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaye da hukunci mai zafi, mai tsanani ga waɗanda suka yi ta'addanci, suka yi kisa, suka yi sata, suka kafirce mu Allah. Manzo Allah ce maza maza a je a zo da su. Aka zo da su, aka tsaye da haddin Allah a kansu. Saboda mahimmancin tsaro, Allah ya shar'anta uquba mai tsanani ga duk wanda ke wasa da tsaron ƙasa. Allah ce inna ma jaza'u alladhina yuharibuna Allah wa rasula wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun azim. Ƙolin hukuba kenan, ƙolin walakanci kenan ga duk wanda yake ɗan ta'adda mai wasa da tsaron al'umma, mai wasa da tsaron ƙasa. Allah ya ce sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah da manzan Allah shine yin kafirci, suna kuma ɓarna a cikin ƙasa, shine ayyukan ta'addanci, shine a kakkashe su ko a tsitsire su ko a yayyanke hannayensu da ƙawansu a saɓe. Wannan wulaƙanci ne gare su a nan duniya, kuma a lahira suna da azaba mai girma. ‘Yan uwa musulmi, addinin musulunci saboda samar da ingantaccen tsaro a ƙasa ya shar'anta mutunta jinanan mutane. Dole kowa ya mutunta jinin ɗan uwansa, saboda manzo Allah ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum alaikum haram ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha. Annabi ya ce jinananku, dukiyoyinku, mutuncinku haramun ne. Haramun ne a zuba da jinin musulmi wanda bai ji bai gani ba. Haramun ne a ƙwace dukiyarsa. Haramun ne kuma a ci mutuncinsa, a keta alfarmarsa. Naka addinin musulunci ya girmama, ya yi kuma umarni da girmama jinanan mutane, a mutunta jini, kada a zubar da jini, kuma a mutunta dukiyoyin mutane, kada a ƙwace dukiyar wani ba kan haƙƙi ba, ko a ɗora mashi wasu kuɗi na fansa. Ya kuma mutunta mutunci, kar a yi zagi, kada a yi ƙazafi, kada a jefi mutum da abin da bai ji bai gani ba. Yan uwa musulmi, addinin musulunci baya wasa da tsaro, ya mutunta tsaro kuma ya mutunta masu aikin tsaro. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya yabi masu jihadi, ya kuma yabi shugabanni adilai masu hana fasadi da barna a cikin ƙasa. ‘Yan uwa musulmi, jihar Zamfara ta daɗe cikin matsalolin tsaro, amma Allah da ikonsa a wannan karo sai ga gwamna Dauda yana tunanin a canza alƙiblar da ita ake fuskanta wajen samar da tsaro, a yi amfani da ƙarfi, a yi amfani da dakaru waɗanda za su yi fito na fito da 'yan ta'addan daji da ɓarayin daji. Aka samar da adadi mai yawa a kowace ƙaramar hukuma cikin ƙananan hukumomi na wannan jiha guda 14 da sauran masarautu. Aka zaɓa mutanen da za su iya fito na fito da 'yan ta'addan daji, ɓarayin daji a jihar Zamfara, domin a share su, a kau da su, a samu aminci da ingantaccen tsaro a jihar Zamfara. Kuma aka ba su horarwa ta soja, sannan aka zo aka ƙaddamar da su ranar Laraban nan da ta wuce. Wanda da wannan muke kyautata ma Allah zato cewa zai dawo da ingantaccen tsaro a jihar Zamfara. Da wannan muke addu'a, muke kankan da kai, muke roƙon Allah ya sa wannan ya zama sanadiyar inganci da ɗorewar aminci da tsaro a jihar Zamfara, ya kuma datar da wa'annan dakaru askarawan Tsaron jihar Zamfara. Da wannan kuma nake miƙa nasiha ta zuwa gare su. Mataki na farko, su ji tsoron Allah. Da tsoron Allah ne ake cin nasara. Da tsoron Allah ake rinjaye daga abokin gaba. Da tsoron Allah ake samun walwala. Wasiya ta farko kenan. Askarawan jihar Zamfara, ku ji tsoron Allah. Allah ya mutunta ku, ya girmama ku. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya aminta da ku. 'Yan majalisa ta nazartarwa sun haɗu akan samar da ku. Sarakuna na jihar Zamfara sun ba da ku. To kada ku ba al'ummar jihar Zamfara kunya. Ku ji tsoron Allah, ku riƙe wannan aiki bil haƙƙi, da gaskiya. Abu na biyu, wasiya ta biyu, ba a taɓa cin nasara matuƙar ba a yi aiki da manufar addini ba. Wannan aiki da aka sa ku, ku sa addini shine gaba wajen aiwatar da shi. Da wanda ya yi aiki da addini don manufar addini, don ɗaukakar addini, don ƙarfafar ma'abuta addini, domin wannan jiha jihar addini ce kuma ma'abutanta masu addini ne. To idan kuka sa addini gaba, Allah zai taimake ku. Ma'anar wannan, ku tsara tauhidi, domin Allah ya ce wa man nasru illa min indillah. Ba ƙarfi ba ne, ba tanadi ba ne, ba kawai bindiga ba ce, taimako daga Allah yake. Don haka ku nemi taimakon Allah, Allah ne zai taimake ku. Adadinku, yawanku, ƙwarewarku, horarwa da kuka samu ba ita za ta sa ku samu nasara ba. Nasara tana wajen Allah, Allah kuma ya baku ita, ya taimake ku. Nasiha ta uku, ku yi ikhlasi cikin aikin naku, ya zama Allah kuke nufi, kuna yi ne kuma don Allah, ba don cimma wata buƙata ba. Kar ya zama manufarka albashin da za a bayar. Kada ya zama manufarka matsayin da ka samu yanzu kana da horo na soja. Kada ya zama manufarka ɗaukar fansa ga wani wanda kake jin haushinsa. Kada ya zama manufarka ƙoƙarin ka samu ko ka huce wani haushi da kake ji na wani. Sannan kuma ku yi aiki don jihar Zamfara, ku yi don Allah, sannan don samar da tsaro ingantacce na jihar Zamfara. Abu na gaba, ku riƙe amana. An ba ku sirri na soja, an ba ku sirrin bindiga, an ba ku sirrin yadda ake fuskantar maƙiyi, an ba ku dubarun yaƙi, an sanar da ku ga yadda ake, ga yadda ake. An ba ku hanyoyin kariya ga kanku da garuruwanku da al'ummarku. Wa'annan abubuwa ɗin gaba ɗai sirri ne. Ko manzo Allah ya wani abubuwa ɗin gaba ɗai amana ce. Ko manzo Allah ya ce ka tsara amanar wanda ya baka amana, kada ka yaudari wanda ya yaudare ka. To kamfin ɗinku da aka yi, keɓance ku da aka yi, aka ba ku horarwa, abubuwa ne na amana, ku tsare su. Domin Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah, la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Allah ce kada ku yaudari Allah, kada ku yaudari manzon Allah, kada kuma ku yaudari amanonin da ke tsakaninku. Ka ku da a samu wani daga cikinku ya shiga aikin domin ya ga sirri, ya kuma je ya tallata shi ga barayin daji ko 'yan ta'addan daji. Ku riƙe wannan amana. Da riƙe amanan nan, Allah zai taimake ku, zai ƙarfafa ku, zai ba ku nasara. Ku yi iyakacin duk abin da za ku yi domin ganin wannan aiki ya cimma nasara. Kada mutum ya je ya kwanta ya hole don ya huta, yana jiran albashi, in wata ya kare a bashi albashi, amma aikin da aka sashi bai yi ba.
Ku tsaya inda aka tsaye da ku, ku bi doka da oda. Tafi, tafi, saki wuta, saki wuta, zauna, zauna, bari, bari. Ya zama kuna da ɗa'a da biyayya ga shugabanci. Ku nisanci cin maganin bindiga. Yanzu ku kun wuce wannan mataki. Ku wayayyi ne ɓangaren addini, sannan wayayyi ne ɓangaren kariya, wayayyi ne wajen kawo da maɓarnata, 'yan ta'adda. Bai kamata a same ku da gidadancin da mutane suke da shi a can baya ba. Mutum ya bi hanyar sihiri, ya ci maganin bindiga, wanda ba wani magani na bindiga, sai riƙe ta da kauce mata 'yan halbu. Duk wanda zai yaudare ka ta zai baka maganin bindiga, yaudara ka yi. Wannan horarwar da aka baku ta bindiga da kariya ga kanku da al'ummarku ita ce kawai da neman taimakon Allah. Ku kiyaye ɗaura layu da daga da kalhu. Ku kiyaye duk wata hanya ta tsafi. Wannan mataki da aka baku shine mataki. Ko lokacin da aka wajabta jihadi, cewa kai a ba da horarwa, a yi tanadi. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Ba inda aka ce ga wata aya ko ga wani abu da za a yi amfani da shi don a kare saran bindiga ko halbin bindiga. Ka ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ku ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam in zai je yaki, yana sa sulken ƙarhe ga cikin shi, ya sa hular kwano a kan shi. Akwai radda ma ya sa sulke guda biyu, sannan ga hular kwano. Kaga da akwai wani abu da ake yi wanda za a iya kare kai daga makami ko bindiga ko takobi, wanda ba wannan ba da manzo Allah ya koya mana. Da haka na rantse da Allah, duk wani sihiri, duk wata laya wadda za a yi amfani da ita ba ta ja muku komai sai ci baya da kuma rinjayar maƙiyanku a kanku. Sannan ku tsare sallah, kar ku yi wasa da sallah wajen aikinku. Ku dubi yaƙoƙan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana yaƙi amma Allah ya ce a yi jam'i. Ana yaƙi ya ce a yi jam'i. Da haka lamarin tsaro baya kasancewa sai da ibada. Sannan duk za ku fita ku karanta qul huwallahu kafa uku, qul a'udhu rabbil falaki kafa uku, qul a'udhu rabbin nasi kafa uku. Wa'annan su ne manya-manyan hanyoyin kariya, su ne karahuna ko katangar ƙarfe da za ta kare ku daga wa'annan makiya. Allah, muna roƙonka ka zauna da jihar Zamfara lafiya. Allah ka sa an kawo ƙarshen matsalar jihar Zamfara ta ta'addanci da samar da wa'annan askarawa. Allah ka yi amfani da wa'annan askarawa ka ƙarfafa jihar Zamfara da tsaro da zaman lafiya. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.